Yau 21 ga watan Disambar shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 8 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, za ku saurari takaitattun labaran duniya. Me yasa PDP ta kasa hukunta Nyesom Wike? Rahotanni na cewa shugaban babbar jam'iyyar hamayya ta Najeriya PDP, Ambasada Iliya Damagum, na fuskantar gagarumin matsin lamba daga wasu manyan jam'iyyar don hukunta tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kan zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Sai dai Wike, wanda har yanzu bai sanar da sauya sheka daga jam'iyyar ba, yana nuna goyon bayansa ne ga shugaba Tinubu na APC a fili a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, har ma ya karɓi mukamin minista a gwamnatinsa. Kana daga bisani ya ci gaba da yin abubuwan da wasu ke kallo a matsayin cin dunduniyar jam'iyyar. A baya-bayan nan ne wasu 'yan majalisar dokoki 27 na jihar ta Rivers makusantansa suka fice daga PDP zuwa APC, wani abu da wasu ke kallo a matsayin sharar fage ga shi ma Wiken. Kiraye-kirayen sun ƙara ƙamari bayan ganawar da shugaba Tinubu ya yi da Wiken da magajinsa da zumar warware rikicin siyasar da ya ɓarke a tsakaninsu, duk da cewa shi ɗan APC ne su kuma 'yan PDP. Abinda wasu jagororin jam'iyyar ke nuna wa shugabancinta cewa wannan naƙasu ne ga PDP. To sai dai an rawaito shugaban na PDP Ambasada Iliya Damagum na neman a ƙara haƙuri bisa kyautata zaton Wike cewa Wike zai sassauta ya mayar da wuƙarsa cikin kube. Malam Ibrahim Abdullahi, wanda shine mataimakin kakakin jam'iyyar ta PDP a Najeriya, ya tabbatarwa da manema labarai tare da jijiyar wuyan da wasu 'ya'yan jam'iyyar ke yi yin hakan wannan batu. Ya kuma ce wasu daga cikin waɗanda ke da alhakin ɗaukar matakin kan batun ba sa goyon bayan ɗaukar matakin a yanzu. Hukumar kula da abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta buƙaci 'yan ƙasar su dinga sanya ido sosai wajen tabbatar da ingancin abubuwan da suke saye don kaucewa kayan jabu. Hukumar ta bayyana cewa yana da kyau mutane su dinga la'akari da abubuwa huɗu kafin su sayi abin sha kamar lemo da barasa da sauransu. Waɗannan abubuwa su ne wurin da mutum zai siyi abin da farashinsa da yadda aka ƙunshe shi da kuma shi kanshi abin da zai saya, don tabbatar da cewa na gaskiya ne ko jabu. Wuri: a tabbatar an siyi kayan da NAFDAC ta yi wa rajista a wurare nagartattu da ke da lasisi da manyan shaguna da masu bayar da sari. Farashi: a kula da cewa farashin bai gaza yadda aka saba sayar da kayan ba, saboda idan ya cika sauƙi to akwai ayar tambaya. Ƙunshewa: yadda aka ƙunshe ko mazubin abin da aka sanya ya zamto ba maras kyau ba ne. A duba ko akwai kuskure a rubutun da yadda mazubi ko ƙunshin yake. Idan akwai abin da ba daidai ba, a tabbatar akwai bayanan kamfanin da ya sarrafa da suka haɗa da yadda za a tuntuɓe su a adireshinsu a jikin mazubin abin shan ko kuma maƙunshin. A duba ko akwai zane ko alamun tantance sahihanci a jikin mazubin ko kwalbar. Idan kana da manhajar tantance wannan alamar, yana da kyau a duba ko abin da aka saya mai kyau ne. Abin saye: ka tabbatar abin shan baya wari. Kiran da hukumar ta yi ya zo ne bayan wani sumame da jami'anta da haɗin gwiwar jami'an tsaro suka kai a wata kasuwa da ke garin Aba a jihar Abia a kudancin ƙasar. An kai sumaman ne kan shaguna fiye da 240 a kasuwar, waɗanda suka kwashe shekaru suna sarrafa gurɓatattun abubuwan sha da suka haɗa da nau'uka daban-daban na giya. Haka kuma shagunan waɗanda aka mayar da su tamkar masana'antun kasuwar na sabunta kwanan watan abubuwan da suka lalace kamar madarar Peak da madarar gari da kuma tumarin ketchup da kindirmo na kwali da kuma lemukan Coca-Cola. NAFDAC ta kuma yi bayani kan matsalolin da ke tattare da shan abubuwan sha gurɓatattu ga lafiya. A ƙarshe, NAFDAC ta yi kira da mutane su kula sosai gurin. Yahaya Mai Lafiya.
Dimokuraɗiyya TV.